To gaskiya ni a zuciyata a yau idan ina son ka muna soyayya da kai, in ka ɓata min rai na ɗau fushi, zan iya jin na rabu da kai, kuma na rabu da kai ɗin kenan. Idan ka ga na dawo rayuwarka, ka ce ina da wani target ɗin da ya dawo da ni, akwai fansa. Ba wai na dawo ta ne domin ina son ka ba. Shine bayan an yi wannan, na faɗi duk abin da ya faru, sai ya ƙaryata. Da ya ƙaryata, ya nuna bai taɓa ganina ba. Na ce, kai, baka taɓa ganina ba? Na ce ban yi mamaki ba. Ko za ka tuna zuwan ku unguwarmu zance? Na ce amma ya tabbata kai baka da kunya. Ni kuma a lokacin alwashin da na ci, Allah ɗaya, da ya zo ya tari babana da wannan magana, na rantse maka sai na nemo lambar babansa, sai dai soyayya da shi. Sai mai unguwar nan yake ce min, haba ƴata, ko irin wannan bakin da na baki da kalaman da na miki? Na ce haba babana, na yi haƙuri na son zuciyar da aka gwada min, amma ban yin haƙuri na kuɗina. Kawai dai a bani kuɗina.
Da wa muke tare?
Da Munayya Sa'id Yusuf.
Munayya Sa'id daga ina?
Daga Ƙofar Na'isa.
To yaya soyayyar taki ta fara mana?
Soyayya ta ta fara ne da kiran waya.
Kiran waya kamar yaya?
Wata rana muna bikin ƴar ƙanwar mamana. Sai ga kiran wani bawan Allah ya shigo min. A lokacin da ya kira ni ina gurin biki. Sai nake ce mishi ya min uzuri, muna biki ne, daga baya zan kira shi. To daga bisani ma dai sai na manta ban kira shi ba.
Na'am.
To sai washe gari sai ya kira ni, sai nake tambaye shi wane ne shi, sai ya ƙara gabatar min da kanshi, shine wanda ya kira ni jiya. Na gaya mishi, nace okay, to afuwa ban kira ka ba. Ya ce i wallahi. Nace da yake muna biki ne. To amma kana neman wane? Sai ya ce min yana neman Munayya. Nace to gani. Wani abu ne lafiya? Sai yake ce min lafiya alhamdulillah. Ya zo gidanmu ne aka gaya mishi cewa bana nan. Nace eh gaskiya ne. To ina ka samu namba ɗina? Sai dai yake bayyana min a gidanmu aka ba shi namba ɗina. Nace gidanmu wacce unguwa? Sai ya gaya min sunan unguwarmu, ya kuma bani adireshin gidanmu cikakke. To dai kawai daga bisani sai na aminta, eh tabbas wannan ya sani, don in bai sani ba ba zai bani wannan information ɗin da na tambaye shi ba. Bayan mun yi haka da shi, sai muka ɗan fara waya da shi kamar abin wasa. Zai kira ni, zan yi picking call ɗin shi, zan saurare shi har muka fara chatting. To daga bisani ya so zuwa gidanmu. Lokacin da ya so zuwa gidanmu, mun yi da shi zai zo. To a wannan lokacin kuma sai ya zamto ‘ya'yan yayata Hassan da Usaini ba lafiya, na tafi gidanta, sai nake ce mishi dan Allah ya yi haƙuri ga abin da ya faru da ni, in na dawo gida zan sa mishi wani lokacin. To dai ban sa mishi wani lokacin ba, da yake wani zubin ni ba ma abociyar son zance ba ce, na fi son hira ta a waya chatting. To a wannan lokacin mun ci gaba da chatting da shi kamar abin wasa, har kuma ni ma na ji na gamsu da soyayyar shi, ina son sa. To wata rana sai yake ce min yana son zai tafi Saudiyya ne, amma don Allah kafin ya tafi Saudiyya nan yana son ya zo ya haɗu da ni in gan shi ya gani ne. Sai nake ce mishi ba damuwa. Sai yake ce min zai zo wajen 11 ko 12. Na ce to ba damuwa, Allah Ubangiji ya kawo ka. Sai ce min ya amin. To a lokacin a wannan ranar bani da uzurin komai. Na saurari zuwan shi, bai zo ba, sai yake gaya min cewa don Allah in yi haƙuri, yanzu haka ma yana airport, kin san sha'ani na tafiya. Sai na ce mishi to shikenan ba damuwa, Allah Ubangiji ya sauke ku lafiya. Har na ba da sautin addu'ar da nake son a yi min.
A Saudiya ɗin?
Haka ne. Da list ɗina guda da waɗanda nake son a yi wa addu'a a ambatan min sunansu. Ya ce to shikenan ba damuwa. A lokacin na buƙaci ya turo min hoton shi, sai ya yi min hoto yana bidiyo nan gashi a airport. To a lokacin da ya sauka a Saudiyya ma ya yi min hoto da bidiyo, duk dai na gamsu. Abu kamar wasa dai za mu yi ta chatting, za mu yi ta chatting, duk da a wannan lokacin ba mu bidiyo call da shi ba.
To amma kin nemi ku yi video call ɗin shine yake ko me?
Gaskiya Sau ɗaya na taɓa neman mu bidiyo call da shi. A wannan lokacin sai ya ce min yana masallaci, da yake ina da friends da dama da suke Saudiyya, kuma wani zubin in suna masallaci nan za su ɗan yi min bidiyo ko yaya ne in ga yanayin cikowar da take ciki. To sai da ya faɗa min haka sai na gamsu, ban wani takura akan sai na ƙara bidiyo call da shi ba.
To amma ko a status haka ba Ki ga wasu hotuna wanda suka nuna shi ɗin ne ko ba shi ba ne?
A story ɗin shi duk wani hoto da zai ɗora na wannan Saudiyya ne, saboda ai yana bibiyar wani. Yana samun duk sanda wannan yayi posting ɗin wani abu zai saving tunda yana da contact ɗin wancan. To dai daga wannan lokacin muka dinga soyayya da shi, ina son sa yana so na. Gaskiya har ban jin daɗin ma in hau online in ga data ɗin shi ba a kunne take ba. Dama kuma ni ba ma'abociyar kashe data ɗina ba ce. Kowane lokaci data ɗina a kunne, saboda haka kowane lokaci cikin sauraron message ɗin shi nake.
A irin wannan lokutan yana turo miki kuɗi haka ko data ko wani abu da sauransu?
Bai taɓa ba.
Ke kuma ke ma baki taɓa tura wani abu ba haka na yin bajinta?
Gaskiya ban taɓa ba. Sai dai bajinta guda na babbashi ya kalli hotona kuma zai yabe ni.
To bayan an je Saudiyya sai kuma me ya faru?
Daga wannan soyayya da yana Saudiyya sai nake ta tunanin to zai dawo daga Saudiyya, me ya kamata, dan a wannan lokacin ina ta farin ciki zai dawo. Nake ce mishi wannan lokaci zai dawo, lokacin dawowar su yayi. Sai yake ce min nan da bai fi sati mai zuwa ba zai dawo. To dai daga nan sai na fara lissafin dawowar shi. Kafin wannan lokacin sai yake gaya min mahaifiyar shi tana fama da ciwon ƙafa. Yanzu haka ma tana asibiti nan gaban Tarauni. Yake gaya min sunan asibitin duk da na manta. Sai nake ce mishi kai, na dai jimanta mishi sha'ani na iyaye. Na yi kullum da irin addu'ar da zan tura mishi. Kullum Allah ne da kullum da addu'ar da zan tura mishi a kan shi da neman shi da kuma mahaifiyar shi. Kuma zai nuna min ya yi farin ciki sosai, Allah Ubangiji ya bar soyayya a wannan lokacin, kuma ni ma na yi farin ciki. To daga bisani ma sai yake gaya min ƙanwar shi sun yi chatting da ita, ta gaya mishi jikin maman shi fa ya birkice. Sai nake ƙara dai jimanta mishi. Daga bisani ma dai har ya sanar da ni rai yayi halinsa.
Ya rasu.
Maman nan ta rasu.
Ta rasu.
Na ji ba daɗi sosai, uwar mijina ta rasu.
To amma tunda kuke waya da shi, ke baki taɓa duba Truecaller kin ga da wane suna yake amfani ba misali?
Gaskiya a baya bana amfani da Truecaller.
Na'am. Shiyasa baki tantance sunansa ba.
Ban amfani da shi.
To bayan an yi rasuwa sai me ya faru?
Daga bisani da aka yi rasuwa nan, to dama kafin rasuwa yana Saudiyya ya ce min, na san ya bani bayanin yana da mata ɗaya, yana da ƴa ɗaya. To sai ya turo min da dogayen riguna, sai yake ce min wayannan a tsaraba ta ta Saudiyya in zaɓa kala biyu. Sai na zaɓi wasu dogayen riguna har na sa ƙawaye na su taya ni zaɓar kala. Sai ya turo min plate ɗin takalma da jakunkuna. Sai nake ce mishi gaskiya wannan jakar da wannan takalman ba choice ɗina ba ne. Choice ɗina kawai a bani takalmi mai tsini, kuma ni ina da wanda nake so. Sai yake ce min to ai ba su da irin wannan a Saudiyya. Sai na ce kar ya damu. Ina da number gayen da nake siyayya a hannun shi. Sai ce to ba damuwa, zan iya tura mishi da number, in ya dawo Najeriya sai ya je ya karɓa. Sai na ce to ba damuwa. Har muka yi chatting da ɗan kasuwa.
Wanda za a karɓi kayan.
Sosai nake gaya mishi saurayina ga irin takalmi da jakar da nake so in ya zo ka bashi. Sai ya ce min to shikenan ba damuwa. To lokacin da maman shi ta rasu nan, kawai sai na ji yana da kyau a ce ni ma na yi wata bajinta, tunda shi ma zai min bajinta in ya dawo. To sai na kira wata ƙawata tana da aure. Sai nake ce mata kin ji kin ji halin da ake ciki. Sai take ce min Munaya bana son ki je gaisuwa. Sai na ce me yasa? Kin ga yana da mata, kuma matar shi a matsayina na wadda nake da aure, matar shi ba za ta ji daɗin ganin ki ba. Na ce kar ki damu. Ba wai zan je ne domin in tada mata da hankali ba, ni dai kawai ina da buƙatar in je gaisuwa. Na ki ga fa.
Dama a soyayyar taku ya faɗa miki yana da mata kenan.
Eh, ya faɗa min yana da mata da ƴa ɗaya. Kuma na accepting ɗin haka. To nan dai na kirawo yayata nake gaya mata maman saurayina ta rasu, na ɗora a story na duk wani masoyina zai mun jimami. Za a yi min jimamin wannan rasuwa da ta yi. Dan shi ma a wannan lokacin sai na ga bai ɗora a status ɗin shi ba. Maman shi ta rasu. Sai nake ce mishi amma ya na gani baka ɗora a story ka cewa maman ku ta rasu ba? Sai ce min ya duk wani contact da ke wayar shi ya bi shi ya mishi bayanin wannan rasuwa. Kawai sai na gamsu. Ban kawo wani abu komai ba. To yayata ma dai bata goyi bayan in je ba. To amma ni wani zubin mace ce da idan na so abu tamkar ɗa ya so zuwa duniya. Haka na dage na ƙwallafa rai na dinga ƙoƙarin sai an bani na je gaisuwa. Mahaifina bai sani ba.
Daga ni, 'yan gidanmu, 'yan uwana, babana ne kaɗai bai sani ba, yayata, 'yan uwana kowa ya san zancen shi. Duk da cewa babana ma ya san zancen shi, amma ba a san zancen babana bai san zuwa gaisuwa ta ba, yayata ta sani. Na kira shi voice call, na haɗa shi da babana, na gaya babana ya mishi ta'aziyyan rasuwar mahaifiyar shi. Har ya nuna ya ji daɗin wannan karamcin, ya ji daɗi sosai. Duk wani wanda nake da alaƙa da shi na sa yi mishi ta'aziyya. Ya kuma ji daɗi sosai. Daga wannan lokacin nake tambaye shi, yanzu gashi an yi rasuwar nan, yaushe zaka dawo? Sai yake ce min ai yanzu haka kafin ai sadaka uku zai dawo. Sai nake ce mishi to shikenan, kamar me ya dace in yi na sadaka? Sai cewa ya a kya yi wata wahalhalu. Na ce mishi kar ka damu, ba komai. Kamar me ya kamata? Sai yake ce min koma duk abin da ya min. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. Kawai ina tashi na je na sa aka kawo fulawa ta kusan kwano 6. Na je na bada aikatau ɗinta, na tambaye su nawa kuɗin aikatau, suka gaya min. Na tashi da asuba na ɗauki ƙawata muka tafi kasuwar Sharaɗa. Muka je muka siyo kayayyakin banɗashe, su kabet, su karas, duk dai abubuwan tarkacen da ake buƙata. Na je na tura kasuwa, aka je aka siyo min mai da za a yi harkar banɗashi. Lokaci yayi, a wannan ranar ma fa na gaya mishi zan zo gaisuwa da wuri, sai yake ce min to ba damuwa, Allah Ubangiji ya kawo ki.
To wace unguwa ya faɗa miki za ku je?
Nan Tarauni.
Ke kuma baki san Taraunin ba ko kin san?
Ni na san Tarauni, amma in wuce. A hanya zan zo in wuce ta. Na je Sufi Mart. To amma kuma sai ka ga shi guri ne da yayi popular, to sai ya kwatanta min nan layi ne, ga wani layi nan da ya bani adireshi da nan. To a lokacin, a wannan rana muka yi aikin banɗashe, muka yi komai da komai, ƙatuwar kula ta haka na cika da ƙawata zan ɗauka. Kawai daga bisani na ji bai kamata ma in tafi da ƙawata, ya kamata kawai in ɗauki ƙanina. Na sa ƙanina a gaba muka tafi da shi, na ɗauki drop ɗin napep. To lokacin da na fito, mun zo daidai Sufi Mart a kan titi, sai kawai sai na kira shi a waya, sai nake ce mishi ga ni a daidai Sufi Mart. Sai cewa dai kina ina kika ce? Sai na ce mishi ina gurin da ka kwatanta min, kira ni, bani da kati. Kawai daga wannan sai na ji wayarsa ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke.
Amma kowace unguwa kuma kowane gida akwai namba, bai faɗa miki full address da gida da namba da sauransu?
Bai gaya min ba. Sai dai kawai address ɗin da ya bani, ya bani kwatance da wannan Sufi Mart ɗin layi ne guda ɗaya, layi na ɗaya, na biyu. To kaga ba wai kwatance ne da za a ce ka wahala wajen gano shi ba. To dai daga bisani da nake kira shi na ji bai wayarsa bai shiga, kawai sai na kawo cewa to wannan wayar ko ta mutu ne ba caji. Sai na ce to tunda ina da hoton maman shi ya turo min, me zai hana kawai in yi tambaya, tunda dai gidan rasuwa baya ɓuya. Kawai daga bisani sai na tambayi wasu matasa, nake ce musu don Allah nan na ga an yi rasuwa, sai suka ce eh. Na ce yau yaushe? Yau kwanan rasuwa nawa? Aka ce yau kwana 3. Sai na ce okay, mace ce ta rasu ko? Suka ce min eh. Kawai sai na zaro wayata, sai na nuna mishi hoton, sai na ce mishi wannan ce ta rasu? Sai yake ce min a'a gaskiya. Na ce don Allah ko za ka iya lissafo min 'ya'yan matar mai rasuwan? Sai yake ce min eh. To da ya nuno min su ma na ga gansu, sai na ga ai babu shi a ciki. To dai sai na ƙara komawa Napep. Bayan na koma cikin Napep sai dai muka ƙara, aka ce mana an yi wata rasuwa a ina ne, nan ma muka je gidan rasuwar nan.
Nan ba ne kai haka dai na dinga yawo gidan rasuwa gida gida tun ina yawo.
Da Napep ina iya ci, yana ce min kuɗinsa ya ƙaru kaza, in ce baka da damuwa. Har sai da ta kai ta kawo jakar nan tawa ta yi ƙanƙara ƙaf kuɗin da na fito da su.
To shi ɗan adaidaita sahu ya aka yi da shi kuma?
Ɗan adaidaita sahu ya ce gejin kuɗina gejin sha'anin da zan yi a cikin abin hawansa. Saboda haka ya gaji da yawo, kuɗina sun ƙare. Na ce mishi to a lokacin da na ƙara mishi 1,000. Tunda duk inda muka je gaskiya za a shafe kusan minti 30 ina cikin Napep. Zan tura ƙanina a kira min wasu mutanen ɗan nuna musu hoto, a ce ba nan ba ne, a ƙara ba mu kwatancen gidan mutuwa. A lokacin a wannan datsin an yi mace-mace a area. Haka aka dinga yi, ƙarshe da ya gaji ya zo ya zube mu. Ban iya ɗaukar kula saboda ga heel ɗin takalmi a ƙafata. Gashi ma ni dai totally ma dai ba zan iya ɗaukar kulan nan ba tunda ƙatuwa ce. Ƙanina ma kuma ta fi ƙarfin shi. Kawai dai sai na nemi wani saurayi, ka san idan aka ce maka sha'ani na budurwa kowa na son ya taimaka mata. Daga bisani wani gaye ya zo, ɗauka ce a ɗaukar miki dako? Na ce ina ma za ka ɗauka min. Sai.
Sai cewa ya baki da matsala in kin amince, na ce na amince. Suka ɗauka da shi da ƙanina. To shi ma dai yana ta kakkai mu irin wuraren da ya sani da ana cewa ba nan ba ne, kuma yana kan aikinsa. Daga bisani ya ce min zai wuce, sai nake ce mishi samo leda. Ya samo leda na irin ƴar ficikar nan baƙa, na cika mishi ita, na mishi godiya. Abu dai in gaya maka, tun wajejen 12 muka fita daga gida har wajen ƙarfe 4 da wani abu. Muna titi muna yawo muna neman gidan mutuwa nan. Gashi ni dai zuciyata bata bani in dawo gida ba.
Amma gida ba su kira sun tambayi wani hali ake ciki ba, gashi tun 12.
Yayata ta kira ni. Yayata ta kira ni, sai na ɓoye mata akan ba mu tafi da wuri ba. Saboda ban san a fara fahimtar damuwar da nake ciki kuma in zo in haɗu da shi. Kaga na faɗu kaɗan daga cikin wani abu da yake nawa da shi. To ƙanina ma dai sai ya gaji. Da ya gaji na ba shi haƙuri. Na ce mishi ya yi haƙuri, yanzu za mu tafi, wayar shi ce ta ɗauke, amma na sani duk inda la'asar ta kawo kai zai kira mu. Haka dai bai kira mu ba. A nan cikin layin Sufi Mart ɗin nan akwai wata mata mai abinci. To irin haka ita ma sai ta yi min magana, sai na gaisa da ita cikin sakin fuska. Sai take ce min na ga kamar neman tambaya kike, sai nake ce mata eh, tambaya ce da ni, kin je gidan mutuwar da nake. Sai take ce min to anya kuwa hoton nan, sai na nuna mata hoton mata, sai take ce min anya kuwa ba ƴan Kogi State ba ne ba? Matan nan dai kamar ƴar Kogi State ce. Sai ta sa wani yaron ta, dan Allah ka taimaka ka kai ta nan layin ina ne, ta gaya mishi sunan gidan Fulani. Sai kamar dai matar ƴan nan ce. Sai yake cewa to shikenan. Shi ma dai haka suka ɗauka min kulan nan. Muka je gidan Fulani, gidan ma yare ne. Aka sauke ni, muka gaggaisa, na nuna musu ba ita bace ba. Daga nan su ma suka ƙara nausa ni, shi ma dai ya juyo, na mishi godiya, ban bashi komai ba gaskiya, na dai mishi godiya. Daga bisani dai tun muna tafiya muna tafiya a wannan cikin unguwa Sufi Mart ɗin nan, wannan layin. Kawai sai na ga wani masallaci to da ayarin mutane a gun, sai na je na musu sallama, sai nake musu tambaya, an ƙara bani kwatancen nan layin, ban ga kuma wurin da ake zaman makoki ba. Bayan na musu sallama mun gaggaisa da su, sai suka ce min to kamar dai kin gaji ko? Sai na ce wallahi dai kam. Sai ce min suka yi to shikenan, bari a tashi mutane uku. Sai suka tashi, har aka dinga rige-rigen wa zai je neman min wannan gida. Aka tafi, su ma dai suka je, babu nasara, huɗu ta yi ma ta wuce. To da babu nasara nan kawai daga bisani sai na ji wani hawaye yana zubo min. Gashi dai na sa face mask a lokacin. Ina wa mutane dariya a haka, amma ni na san kuka nake yi.
Kuma lokacin wayarsa a kashe.
Wayar shi a kashe take. Ina bakin gurin nan ƙanina ya ce yana son ruwa. Na sanar da mutanen gurin saboda kuɗin jakata ya ƙare. Aka shiga aka ɗauko mishi sona, aka bashi ya sha. Suka ce to yanzu ya za a yi? To amma baiwa Allah, ya aka yi kika fito da wannan uwar kula, baki san inda zaki je ba ne? Na ce na sani, kwatancen da aka bani ba nan ba ne, kuma gashi na kirawo waya, wayar ba ta shiga. Suka ce to ba mu number. Lokacin da na ba su number, shi wanda ya anshi number ashe shi yana amfani da Truecaller. Kawai yana kira sai ta shiga. Sai abin ya ɗaure min kai sosai. A wayata kiran baya tafiya, ba ma ya nuna min alamun tafiya, amma kuma gashi. Sai ce min wannan shine mutumin da kike nema? Sai na ce mishi eh, gidansu nake tambaya. Ana kiran shi ana mishi magana, ba a kai ga sallama ba ya ƙara yanke waya, wayarsa ɗif ta daina shiga suma. To yanzu wane hukunci kika zartar? Na ce ni na gaji, gida zan tafi, jikina ciwo yake yi. Sai cewa suka yi to shikenan, Allah sarki, mun tausaya miki. To amma dai zaki buɗe mana fuskar ki mu ganki. Sai na ce ba ku da damuwa. Haka dai na ɗan samu na ɗan kintsa fuskata. Na goge hawaye na, na cire face mask ɗina. Daga nan har wani ya anshi number ɗina a gun. Ya karɓi number ɗina ya ce to shikenan, na tausaya miki, za mu kira wannan number taki, na karɓe ta ne domin in tuntuɓe ki in ji shin an dace.
Eh. Ko shi ma ɗan takara ne a lokacin.
To sai daga bisani dai na fahimci ƙudurin shi.
Eh.
Na ce to shikenan. A wannan lokacin sai na ji daɗin karɓar da suka yi min, saboda su ma sun min zirga-zirga don na gaji, guri aka bani na zauna. Kawai sai na ce su kawo abu in zuba musu abinci nan, sai suka ce ai haka, na ce ba ku da damuwa.
Suka ɗauko ƙaton tire na zuba musu har suka ce ma a bar ta haka. Sai na ce musu to shikenan, wani hanzari ba gudu ba. Suka ce muna jinki. Na ce to fa bani da kuɗin transport ɗin komawa gida.
Kika karya bille kika tambaye su?
A'a, to zan tafi a ƙafa ne, kuɗina duka ya ƙare. Abin da na fito da shi kusan 3,000 ne sun ƙare a cikin napep. Suka ce min to shikenan, baki da matsala. Suka dai ci, kowa a gurin nan ya ci. To na taho gida, suka ɗauka min drop ɗin napep su ma. Ina zai kai ki? Na gaya musu zan je Ƙofar Na'isa, zan je Ja'ir. Aka ce to, aka dai biya shi, ban san nawa suka biya shi ba. Shi ma mai napep ɗin na zuba mishi tunda ya zo ya tarar ana wannan. Na zuba mishi, bayan na zuba mishi kawai sai na taho. Ina hanya ina kuka. Ƙanina yana min magana, godiya nake wa Allah, godiyar da ya sa ba da ƙawata na taho ba. Da cin zarafin ya yi yawa. Wannan ƙanina ne, na ce Usman, ya ce na'am. Na ce don Allah in mun koma gida zan ce mun je, kar ka gaya wa kowa ba mu je ba. Duk wata ƙawa, saboda duk ƙawayena sun sani zan je gaisuwa na. Duk wadda ta tambaye ka ko bana cikin gida, ka ce musu mun je. Sai cewa yake, na ce kar ka sake ka gaya wa kowa gaskiya. Kaga dai abin da ya faru da ni, ya ce ba zan gaya ba. Na ce to shikenan, mu tafi.
To amma ragowar ita gurasar ba kya tunanin kika dawo da ita gida za a gane wani abu?
Dama ban tsara zan dawo da ita gida ba gaskiya. A wannan lokacin mun fito daga wannan layin cikin Sufi Mart ɗin, kawai sai na ga almajiri da robar shi yana ta lahai-lahai. Sai na ce mishi kai zo mai napep, dan Allah ɗan jira ni. Ya ce to ba damuwa. Sai na ce mishi zaka iya kira min almajirai ƴan uwanka? Ka san abun aka ce maka na sadaka ne, to dama wasun su duk suna gefe suna kallo. Kafin ka ce mai wurin nan ya cika da almajirai. Tun ina ba su gurasan nan uku uku ina kuka. Har na koma ba su biyu, har na koma ba su ɗai-ɗai, har na koma ma na ƙarshen ma ƙuli-ƙulin ciki suka samu. Haka na gama ba su, na ce mu je. Aka zo Ƙofar Na'isa na sauke ƙanina. Daga bisani aka yi ja'in da ni. To dai a leda na ɗibar wa yayata. Bayan na ɗiba mata ina zuwa gidan yayata, sai ta gani ba yadda ta saba ganina ba. Sai ce min tai lafiya, me ya faru da ke? Na ce mata ba komai. Sai ce min tai ni dai ki min bayanin abin da yake faruwa. Kawai sai na fashe da kuka. Me ya faru da ke? Me aka yi miki? Sai na ce mata kin ji kin ji abin da saurayin nan ya min, ina kuka. Sai na ce mata amma bai ci banza ba.
To kafin mu je ga bai ci banza ɗin ba, mu ɗan koma baya kaɗan.
To.
Shi wace tsaraba kika ce maki lokacin da yana Saudiya?
Yana Saudiya ya min tsaraba dogayen riguna kuma masu tsada ne, na san kuɗaɗen su.
Guda nawa?
Guda biyu. Ɗaya ta za ta kai 30,000, ɗaya kuwa kusan 18,000 ce. Takalmi da jaka wa'inda ban amfani da su, ban san kuɗin su ba, amma da na tambaya su kansu irin kusan 20 ne kuɗin su. To amma ni na faɗi bana son su saboda ba su ne choice ɗina ba. Ban san wa'innan.
To sun zo hannunki ko kuwa ya abin yake?
Ba su zo hannuna ba.
To me ya faru?
Abin da ya sa ba su zo hannuna ba, idan baka manta ba a baya na ce maka maman shi ta rasu, bai dawo daga Saudiya ba. Kaga kenan ni na tsara wa kaina ni zan fara zuwa gaisuwa kafin ya tsaraba ta zo hannuna, zan fara kai mishi ya kawo min.
To a ina kika ga kayan ki? A ina kika gan su?
Ai har yanzu zancen da nake maka ba su zo hannuna ba.
To a ina kika ga kayan har kika san farashin su?
Abin da ya sa ni mace ce, duk wasu abubuwa na kwalliya na ɗan sassan kuɗaɗen wasu daga ciki. Shine dalilin da ya sa na san farashin su. Kamar takalmi da jaka waƴanda na gaya maka ban amfani da su, ai ban ce maka ga farashin su ba. Sai dai da na tambaya aka gaya min farashin su.
Kenan tsammanin waɗancan kaya su zo shi yasa ke ma kika bi ƙirji kika yi wancan hidimar kenan.
Shine na yi bajinta.
Eh. To bayan kin je wajen 'yar uwa taki ta ce kika ce bata ci ba, bai ci banza ba, me ya faru?
Ina kuka, yayata na zo take tambaya ta me ya faru, sai nake ce mata kin ji kin ji wani abin da ya aikata min, ina kuka. Kin ji kin ji, tace yanzu ina gurasa? Nace na sadaka. Kin sadaka? Nace eh. To yayata bata yi dariya ba saboda mu biyu ne mata, tana jin ciwon abin da nake ji. Ita ma dai nan da nan yanayin ta ya canja. Ba komai, duk abin da ya miki Allah ya yi mishi. Na ce wallahi a duniya sai Allah ya bi min haƙƙina, ina kuka. Don wallahi ban yi asara ba.
To amma ke misali yaya aka yi har kika zarme a soyayya irin wannan baki taɓa ganin sa ba?
Eh, abin da ya sa na yarda ban taɓa ganin shi ba, duk mutumin da ya baka adireshin gidanku kuma har ya gaya maka wasu daga cikin 'yan gidanku ya san ka. Kuma duk da dai cewa ni na fi gane rayuwar midiya, kawai in yi chatting in yi waya.
Dan wani zubin zance bai cika ɗaɗara ni da ƙasa ba, na fi gane wannan. Shine dalilin da yasa. Kuma ai a baya na gaya maka ya nuna zai zo gidanmu. Wasu abubuwan suke gifta min da na ɗan dakatar da shi. Sai dai shi kuma karo lokacin da zai tafi Saudiya nan da na gaya maka, ya ce zai zo. Na kuma yi accepting ɗin zuwan shi don ina gida. Shi ma kuma ya zo min da tashi matsalar da na gamsu da ita.
Wai misali ko ya cika wasu sharuɗa irin na mazajen da kike so, shi yasa kawai kika yi nisa sosai a kansa?
To, ba ƙarya.
Eh. Wane kalar namiji kike so?
Bai faɗa. Kalar mazajen da nake so, kalar kowa ma ina so.
Eh, wai wataƙila mai kallo sai ya ce to ƙila ko irin kalan ne shi yasa har kika yi nisa sosai.
Gaskiya dai haka ne. Saboda ka gani dai bani da tsayi sosai. Ina son giant ɗin namiji. Kuma yana da tsayi, ba laifi, yana da kyau. Duk da ba wannan na duba ba.
Me kika duba?
Kawai ka san akan ce yana da harshe. Shi kuma duk mutumin da ya iya kalami yana da shiga zuciya. To yana da kalamai masu daɗi kuma bugu da ƙari. Duk sanda wani abu ya taso yana yawan yi wa iyayena addu'a, ni kuma hakan yana min daɗi sosai a cikin zuciyata. To dai ka katse ni don ban ƙarasa gaya maka yadda muka yi da yayata ba.
Na'am, to mu koma wajen yayar taki.
To daga nan dai yayata ta yi jimami sosai. Ta ce min shi yasa da kin bi ta tawa da baki yi abin nan ba, sai da na ce miki kar ki, amma tunda kika nuna kina so na barki. Ga kuma abin da ya je ya faru, ga asarar da kika yi ta kuɗaɗe. Sai na ce mata ba ki da damuwa da wannan asarar da na yi. Amma kin san wani abu? Ta ce a'a. Na ce kin ga ina Facebook, ina TikTok, ina Instagram, na rantse miki da Allah sai na baza hotunan shi. Saboda sai ya dawo min da kuɗina, duk wanda ya san shi sai na je har gidansu.
To ya aka yi kika fanshe?
Yadda aka yi na fanshe, na gaya maka na watsa a Facebook, TikTok, Instagram, guri ukun nan duk na ɗora hotunansa. Saboda ya tuturo min da hotunan shi da shi da abokan shi na kasuwar Kwari. To shi kuma idan aka ce maka mutum ɗan kasuwa ne baya ɓuya. Kuma bare ma a cikinsu har da ɗan siyasa. To ka ga wannan ba fuska ce da za ta ɓuya ba. Dan ɗaya daga cikinsu ma ba ɗan Kano ba ne ba. Ya ce wannan ɗan siyasa abokin karatun shi ne lokacin da suna makaranta. Mutane dai haka suka dinga kira na. Dan Allah Munayya ki sauke posting ɗin nan, dan Allah za ki ɓata mishi kariyar shi. Shi wannan ɗan kasuwa ne, shi wannan ɗan siyasa ne, ga irin wannan rubutu da kika yi. Sai na ce to ba damuwa zan sauke, amma kuma ku sani sai in za ku ban number shi. Dan ya san me ya faru. Na ce ku dai ba ku da wata matsala, amma wallahi ba a ci banza ba. Suka yi alwashin za su bani, kawai sai na sauke posting ɗin nan. To akwai wani friend ɗina Ibrahim. Shi ma ya ji ba daɗi, ya ce ya san shi, shi wanda aka yi amfani da hoton shi yana da mu'amala mai kyau, amma kuma ya aka yi hakan. Shi ma dai sai ya kira ni zai haɗa ni da su. Bayan ya yi min wannan kiran, sai aka haɗa ni da shi kusan mutane huɗu zuwa biyar waɗanda dai suka ce za su babbani namba, banda masu biyo ni private, me ya faru, me ya faru, duk ban bayyana ba. Amma aka haɗa ni da shi wannan ɗan siyasa. Bayan mun yi magana da ɗan siyasa nan, yake ce min abokin shi ne. Na ce dama ai da na yi posting ɗin hoton ba hoton mutum ɗaya ne ba, tunda ya turo min mai abokai kuma a kasuwa, na san dole za a samu wanda ya sani.
Kenan Hotunan da ya turo miki da kuma bidiyo na zuwa Saudiya shi ba shi ba ne kenan.
Duk ba shi ba ne ba, duk hoton wani da videos ɗin mutum ɗaya yake amfani.
To wai amma a ƙarshe ya aka rabu, a gida aka rabu ko ina?
Ina fa, ai rabuwar ba ta gida ba ce, rabuwar police station ce.
Ya aka yi zuwa aka kamo shi ko kuma ya
A wannan lokaci da na gaya maka na yi posting, to ka san in baka manta ba na ce maka mutane da yawa sun min maganar in sauke posting, za su haɗa ni da wasu daga cikin masu hoton. To lokacin ɗaya daga cikinsu sai ya kira ni za a haɗa ni da shi wanda aka yi ƙarya da hotonsa wajena da videos ɗin shi. Sai muka yi waya da shi, ya gabatar min da kanshi, na gabatar mishi da kaina, me ya faru, ina son haɗuwa da ke in ba damuwa. Sai na ce baka da damuwa, kana ina? Sai ce min yayi yana Gadon Ƙaya, wajen masallacin Gadon Ƙaya. Za ki iya zuwa nan? Sai na ce baka da damuwa. A take kawai na tashi na zazzarga kaya a jikina, na ɗau mayafi na fice. Muka je muka haɗu da su, muka yi magana. To a lokacin nan sai na nuna musu screenshot ɗin da Truecaller ta ba da na wannan sunan Abubakar, wancan gayan.
Na'am.
Bayan na nuna musu, shi ma sai ya mamaki, sai cewa wannan ne zai yi wa haka? Ni zai ɓata wa kariya? Ai na san shi farin sani, ɗan unguwarmu ne shi. Amma wallahi bai ci banza ba. Sai na ce to ka dai ji abin da ya faru. Na ɗauki labari kamar yadda na baka na gaya mishi, ya ce to baki da matsala. Ya rantse da Allah sai ya shigar da ƙara. Kuma dama ni ma ko bai shigar da ƙara ba, ina da burin sai an biya ni kuɗina. Dan wannan posting ɗin na yi shi ne don ko gidansu ne sai na je.
To ina rabuwar ta kasance, a police station ɗin ne ko a kotu?
Eh, Ba mu je ga kotun ba dai, amma dai an ce za a ba shi rantsuwa. A wannan lokacin shi ai sai ya kirawo shi a waya. Kana ina ne? Sai yake ce mishi yana kasuwa ne. Sai yake ce mishi yana da buƙatar ya kawo mishi wasu kayayyaki da zai siya. Sai yake ce mishi to shikenan, babu damuwa. To kaga ya ƙara tabbatarwa da wane ne shi. To daga nan dai bayan an mishi wannan target ɗin ya kuma faɗa ciki, kawai sai ya tafi. Sai muka rabu da shi akan ni zan koma gida in je in ci abinci. Shi kuma zai je ya yi report. Za ki iya zuwa station? Na ce duk inda ake kira zan iya zuwa. Sai ce to shikenan, ba damuwa. Bayan jim kaɗan wajejen ƙarfe 3 da wani abu. Kammala cin abinci na ma kenan sai ya kira ni. Za ki iya zuwa police station ɗin nan wajejen ƙofar Wambai? Sai na ce mishi eh, zan iya zuwa. Sai ce min to shikenan. Sai na hau napep na gaya mishi gurin da zai kai ni. Bayan na je na zo na same shi a ciki, ya tambaye ni duk abin da aka tambaye ki za ki iya? Na ce sosai, bayani kai. Muka shiga gurin DPO. To da muka je ana haka ashe har an kamo shi yana bayan kanta. Kawai yana gani na ya fara wani sun da kai irin na munafukai.
Amma da kika gan shi, yaya tsarinsa ya yi miki irin na hoton da aka turo ko kuwa?
Bai mun ba, saboda tsarin su na 'yan iska ne. Dalilin da yasa nake maka na 'yan iska ne, sun maida ƙawata ATM ɗinsu. Complete ɗinsu za su tawo maka zance, sai su zo su biyar, su shida, haka suke zuwa zance.
To amma a baya kin ce fa kalamansa fa ya iya kalamai.
Eh, ba ƙarya, ya iya kalamai na gari. Menene kalami? Duk mutumin da zai wa iyayenka addu'a kuma ya zamto a wannan iyayen naka wani sashen ka rasa shi, kaga kamar mutum ne na gari kai a wurinka.
Shi wai daga baya wace sana'a aka gano yana yi?
Irin kusan dai haka shine sana'ar da aka gano yana yi, kuma ma dai ba sosai ba.
Yana da aure?
Bai da aure.
To sana'ar ta yi miki ko kuwa shi ba shi da wani capacity irin na mazan da kike so?
Ba ka raina sana'ar bawa domin baka san a ina arzikinsa yake ba. Ni ban zaɓen sana'a, amma kawai abin da ya sa bai mun ba, tun daga ran da na fara ganin su na fahimci menene target ɗinsu akan ƙawata, bana son su. Kaf ba shi ba, duk wani aboki da ya zo gurin ƙawata, duk wani aboki da ya zo gurin ƙawata da sunan ƴan group ɗinsu ne, ban son su. Kuma sun sani.
A kenan da kin san shi kenan.
Na san shi, amma ban san da shi nake chatting da shi nake waya ba. Shi ma ai ta wannan damar ya samu, baka ji na ce maka a waya ya fara kira na ba? Ai ta hakan ya bani wani bayanai a kan gidanmu, kaga ita kuma ba mu da nisa.
To a ina kika san shi?
A gurin ƙawata, abokin saurayin ƙawata ne shi. Kuma idan za ta zo za ta fito zance, wani zubin nakan fitowa a madadinta kafin ta gama kwalliya. In zo in zanta da saurayinta da abokan shi, daga bisani in ba su guri.
To da aka je police station kuma gashi an kamo shi, riba kika ƙirga ko faɗuwa?
Da aka je Na ƙirga riba,
Eh.
na ƙirga ta.
Kuɗinki sun dawo na da kika kashe?
Sun dawo.
Nawa kika kashe kuma nawa aka baki?
Kuɗina da na kashe masa, na kashe kusan 20. Amma dai ba duka ne suka dawo ba. Amma abin da ya sa ban damu ba, na ce riba na ƙirga saboda na ba da sadaka kuma na san ni ladan ni gare ni zai zo. Duk da na yi sadaka ne da sunan iyayena, amma sadaka ta dole ce.
Daga baya tunda kuɗi sun dawo, kin haƙura da soyayya ko kuwa kin ɗora?
Ka san wani abu?
Eh.
Daga lokacin da na fahimci hoton wani yake amfani da shi, wallahi na ji tamkar an zare min shi daga zuciyata. Saboda ni dama duk wanda yake tare da ni sun sani kamar ƙuli-ƙuli nake. Yau ina son ka, gobe bana son ka.
Amma wasu kar su ce fa dama ƙyale-ƙyale kika bi, shi yasa har lokaci guda soyayyar ta gudu.
Ai ya danganta da yanayin zuciya. Akwai zuciyar da take barin abu ya dame ta, akwai kuma zuciyar da bata barin abu ya dame ta.
To gaskiya ni a zuciyata a yau idan ina son ka muna soyayya da kai, in ka ɓata min rai na ɗau fushi zan iya jin na rabu da kai, kuma na rabu da kai ɗin kenan. Idan ka ga na dawo rayuwarka ka ce ina da wani target ɗin da ya dawo da ni, akwai fansa. Ba wai na dawo ta ne domin ina son ka ba. Shine.
Daga baya kin ɗora soyayya da wani?
Na ɗora. A wannan lokacin ai ba a gama wannan ba.
Eh.
Daga police station ya gani yana ta ƙasa ƙasa da kansa, na ce baƙin munafiki ɗago kai.
Eh.
Kowa a wurin nan 'yan sanda kowa ya ɗago ya kalle ni suka yi dariya. Dan me zaki kira shi da haka? Na ce to ai ba shi da wani suna da ya dace da shi. Na ce za ka iya aske gemun ka? Kowa a gun sai yake kallon ƙarfin halina da nake furta mishi haka. Na ce saboda wannan gemun bai dace da kai ba. Mutanen arziki ne suke barin gemu ba mutanen banza ba. Duk da haka bai nuna ya san ni ba. Na ce ban yi mamaki ba don ka nuna baka san ni ba. Amma za ka iya shaida chatting ɗinmu da kai. Sai ya fara wani abu irin dai ɗan dabarbarcewan nan. Shi ba shi ba ne ba shi.
Wancan hoto da ake turo miki, shi fari ne, shi kuma wannan yaya yake, baƙi ne ko yaya abun?
Eh. Shi ma wancan ba za ka kira shi da fari ba.
Eh.
Amma ba za ka sa shi a jerin baƙaƙe ba. Amma shi kuma wancan za ka sa shi a cikin jerin baƙaƙe. Kuma shi ma fa kar ka ce ba shi da kyau. Daidai gwargwado Allah ya ba shi kyan shi. Kawai dai rashin godiya Allah ce namu na mutane. To dai daga wannan lokacin da na yi dai faɗi wasu maganganu marasa daɗi a police station, aka ce mu shigo gurin DPO, muka shiga, dama an yi statement akan kanta.
Eh.
Bayan an yi wannan na faɗi duk abin da ya faru sai ya ƙaryata. Da ya ƙaryata ya nuna bai taɓa ganina ba. Na ce kai baka taɓa ganina ba? Na ce ban yi mamaki ba. Ko za ka tuna zuwan ku unguwar mu zance? Na ce amma ya tabbata kai baka da kunya. To amma dai bari ka sani ba abin da ya kawo ni kenan ba. Kuɗina da na kashe wallahi sai an biya ni. Soyayya ba na buƙata, kuɗi nake buƙata. Shi bai fahimci me nake nufi ba, na ce karatun kuɗi nake biyawa. Kawai a biya ni kuɗina.
To mu je ga ƙarshe.
Ka san na yi asarar gurasa. Sai har wani jami'i yake dariya yake ce min me yasa ban kawo musu gurasar ba. Sai na ce musu ba abin dariya ba ne. Tunda a lokacin bana iya dariya, zuciyata ni na san ƙuncin da nake ji. To kawai dai daga nan ya nuna bai san ni ba. Muka shiga gurin DPO ya ƙi amsawa, DPO ya ce to shikenan, ya kira wani yaron shi. Ya ce wannan ɗan iskan mutumin ba zai faɗi gaskiya ba. Kawai kai rubutun takarda a tura su kotu ranar Monday. Za mu riƙe shi.
To amma ya chatting ɗin da kuka riƙa yi da shi da muryoyi?
Eh, da muke chatting da shi gaskiya ya fi gane typing dan sai na takura shi yake min voice, ashe wannan voice ɗin zai zamto min wani document ne nashi. Sai na nuna wa DPO na kuma nuna wa 'yan sanda tun daga farko da hotunan da ya turo min da maman shi na ƙarya da ta rasu hotunanta da komai dai suka karanta. Shi kanshi wannan wanda aka yi amfani da hoton shi da yake ta ƙaryatawa sai yake ce min Munaya ɗan ban wayar ki shiga min chatting ɗinku. Sai na shiga mishi sai ya ɗan kara wannan voice sai yake ce min haba Abubakar, ni zaka raina wa hankali? Ni zaka ci amana ta? Muna tare da kai unguwa ɗaya? Wannan muryar waye? Sai ya ce da Allah dakata, ba fa yaro ne ni ƙarami ba, tare muke da kai unguwa ɗaya, wannan muryar ka ce kuma dole ka amsa. Wallahi sai na ɗau matakin ɓata min suna da kai.
To ita lambar wayar da kuke waya an gano?
Wannan number ba a gano ba gaskiya da fari, saboda ya ce wai sim ɗin ya ɓata.
Eh.
Da aka ce mishi ga number shi kuma number Truecaller ya bayyana hoton shi da sunansa. Sai ya ce sim ɗin ya ɓata, sai DPO ya ce me yasa bai yi report ba lokacin da ya rasa wayar shi? Sai cewa yayi ai shi da ya ga ƙaramar waya ce shi yasa bai yi wani report in ya rasa waya ba. Sai aka ce mishi tsawon wane lokaci wayarka ta ɗauka babu? Sai ya faɗa. Sai aka ce mishi shin amma ka bibiyi layinka? Sai cewa yayi shi in ya bibiya ba ta shiga. Sai kuma na nuna last ɗin.
To amma Layinsa ne ko na wani ne?
Nashi ne. Saboda ka san idan ka yi rijista da layinka komai zai bayyana naka. To nashi ne. To a wani lokacin da duk tambayoyin da aka yi mishi su kansu akwai wani jami'i irin yana da zafi haka ya zo yana ɗora mishi ashar. Yana mu za ka raina wa hankali? Kawai ka fito ka ce ka yaudari 'yar mutane ka cuce ta, shi kuma ka nemi ka ɓata mishi suna. To dai sai ƙasa da kai yana da ya ji batun shi ma DPO sai ran shi ya ɓaci, ya ce ya rantse sai mun je kotu. Tunda na fahimci ɗan iska ne kai. Sai kawai kai ɗan wacce unguwa ne? Sai yake cewa shi ɗan unguwar 'yan awaki ne. Kawai sai aka je aka kirawo, a take aka yi kiran waya, aka kira mai unguwar 'yan awaki.
Mai unguwar 'yan awaki ya zo muka gaggaisa, ya gaggaisa da kowa na cikin gurin, ashe kusan ɗa ne a gurinsu. Da shi wanda ya amfani da hoton, da shi kuma na ainihin, ashe duk unguwarsu ɗaya. To kawai dai daga bisani sai aka babbani haƙuri. Sai na ce na yi haƙuri, amma ku sani ban yi haƙurin kuɗina ba. Sai mai unguwar nan yake ce min, haba 'yata, ko irin wannan bakin da na baki da kalaman da na miki? Na ce haba babana, na yi haƙuri na son zuciyar da aka gwada min, amma ban yin haƙuri na kuɗina. Kawai dai a bani kuɗina. Sai da farin ka san na ce maka da bai amince ba, to amma kuma da ya ji zuwa kotun nan kuma da ya amince za a bashi rantsuwa da Alƙur'ani ya yi. To ya aka ka san ita zuciya. To sai ya sanja, ya yi tunanin ya karatun ta nutsu akan me zai sa ya je ya rantse da Alƙur'ani akan ƙarya, kawai sai ya amsa laifinsa.
Wai ta yaya kuɗin suka zo hannunki?
Sai da aka yi kuɗi suka zo hannuna? To shi wannan ka san wanda na ga maka wanda aka yi amfani da hoton shi. To da aka zo mai unguwar nan ya zo aka yi magana da shi, ba shi da kuɗi, ba shi da ko naira a cikin account ɗin shi, shi maƙaryacin kenan. To kuma ni na ce fa sai an biya ni kuɗina. To kuma gashi ba shi da kuɗi, sai aka karɓi wayar shi. Kaga a ƙa'ida hukuma bata isa ta salwantar mishi da wayar shi ba. To sai aka ce dole za a riƙe shi. Sai mai unguwar nan ya nuna don Allah a bashi shi. Wayar ta kasance a hannun shi, tunda kaga tsakanin mai unguwa da hukuma akwai wata alaƙa da suke ma kusa. To kawai sai aka ce shi wanda aka yi amfani da hoton shi, dan Allah tunda duk unguwa ɗaya ce, ya ba da ya juya kuɗin. A gaban hukuma sai ya nuna zai juya kuɗi. Ya ce to shikenan ba damuwa. Har na shigo mota ɗin shi ya zo ya sauke ni a nan unguwarmu. To daga bisani sai nake ce mishi zan fita daga cikin motar, baka tambayi account number ɗina ba. Sai ce min kar ki damu, ai muna tare tunda kina da number ɗina. Sai na ce mishi to kar ya in fito in nuna masa kamar wata mai kuɗi ce ni. To kaga dai ba daɗi haka in nuna rashin yarda ta akan kuɗi. Sai na ce to shikenan, dai dai zuciyata fa bata yi min daɗi ba. Na so a bani cash ɗin kuɗi na a lokacin, ba a bani ba. To yau a bani kuɗi, gobe a bani kuɗi. Sai na yi mishi magana, nake ce mishi magana kuɗin nan a chatting. Kawai sai na ji shi wancan wanda aka yi ƙarya da hoton shi yana ta wani faɗan shi fa kuɗin nan ba shi ya ci su ba. Me na ce kaga ba haka muka yi da kai ba. A wajen DPO an yanke za ka karɓi account number ɗina ka bani. Sai na ce to shikenan, in ka san wata baka san wata ba. Tunda na san hanyar hukuma. Kawai ina tashi na ƙara komawa. Lokacin da na je baya DPO bai nan, sai na tsaya hira da wani yaronsa. To doka ce wai ba a yadda ba a sanni a bani number DPO ba. Shi dai wannan jami'in da muka ɗan yi hira da shi sai ya bani number a mazaunin ko da DPO zai tambaye ni kar in ce shi ya bani number. Na ce ba ka da damuwa. To sai ma Allah ya sa DPO bai tambaye ni ina na samu number shi ba. Muka yi magana, ba a baki kuɗin ki ba? Na ce ba a bani ba. Sai yake ce min to shikenan, yanzu ya fita unguwa in jira shi. Sai na ce mishi okay ba damuwa, ni ma zan je wata gaisuwa zan dawo ta nan. Sai ce min to shikenan. Yana zuwa na karanta mishi ni ba a bani kuɗi na ba, na yi mun yi chatting da wanda aka ce ya bani kuɗi, yana nuna kamar fa ba shi ya ci kuɗin nan ba. Kawai sai ya ɗaga waya sai ya kirawo shi. Da ya kirawo shi a waya sai DPO yake mishi faɗan shi ba a yi mai adalci ba, ga yadda aka bar magana don me yasa DPO da yake ta faɗa. To a wannan lokacin shi ma sai ran wancan ya ɓaci wanda aka yi amfani da hoton shi. Shi ma sai ran shi ya ɓaci, sai zo yake wasu ƙananan maganganun wai na nuna mishi rashin yarda akan kuɗi, menene da menene, dan me zan koma wa DPO in nuna bai bani kuɗi ba. Na ce ai na yi maka magana. To a wannan lokacin kawai sai ya kirawo wani friend ɗina wanda na gaya maka ya haɗa ni da shi. Shi ma wai friend ɗin nawa sai ya kira, na ce da Allah dakata, ban gane ba. Shi fa sha'ani na kuɗi ne, kawai a biya ni kuɗi na. Batun soyayya babu, kawai batu na kuɗi na ni nake yi. Har friend ɗin nawa ya jawo shi, ni kuma na nuna za a iya daina aminci.
To kuɗin naki ya aka yi suka zo hannu?
To a wannan lokacin na gaya maka ran DPO ya ɓaci, shi ma ran wanda na kai ƙararsa ya ɓaci. Kawai to bayan kwana 2 sai aka ce za a turan da kuɗi na. Lokaci yana yi sai na ƙara kiran waya. Sai na kira DPO. Bai ɗaga ba sai na mishi magana a WhatsApp. Sai ya accepting. Bayan ya yi sai nake mishi bayani, sai ya mishi ai fu sai ga wannan mutum ya zo ƙofar gidanmu a mota. Ya so ya tafka ganganci, kuma ni ma na so in tafka mishi ganganci. Dan ka san wani abu?
Ya san duk wanda ya min ganganci sai na rama. Gangancin da ya so yi, ya so haɗuwa da babana. Na gaya maka a farkon labari, babana bai san na je gaisuwa ba.
Wai duk wannan abubuwa da ake yi, su gida ba su san me yake faruwa ba kenan?
Gidanmu sun sani, mahaifina ne kawai bai sani ba. Ƙannena, yayyena sun sani, amma mahaifina ya san soyayya mutum da in baka manta ba a baya na ce maka ai har ta'aziyya babana ya yi mishi ta waya.
Ma'ana matsalar da aka samu na hoton da aka turo da waye da sauransu.
Babu wani, yayata kaɗai ta sani da ƙannena, amma babana bai sani ba.
Eh.
Dan ina ta rurrufewa kan babana ya sani.
To mu je dai ƙarshe dai
To dai kawai daga bisani a ƙarshe sai mutumin nan ya zo, sai ya tambayi gidanmu aka nuna mishi. To sai yake tambayi babana, sai aka ce mishi baya nan. Ni kuma a lokacin alwashin da na ci, Allah ɗaya, da ya zo ya tari babana da wannan magana, na rantse maka sai na nemo lambar babansa, sai dai soyayya da shi. Shine fansar da na so ɗauka.
Babbar magana.
Saboda ai na fito na bayyana muku gaskiya, ban san babana ya sani. Dan me yasa ga yadda muka yi da kai ka zo neman babana? Kawai a fusace, ban account number ɗinki. Ai na zo na so in haɗu da mai gidanku, abin da kika yi min baki kyauta min ba, ta me zaki nemi ki zubar min da mutunci? An yi magana da DPO ɗin nan zan baki kuɗi, kin kira shi kin nuna ban bashi kuɗi ba. Na ce abin bai kai ta haka ba. Na ce na maka magana sai na ga kamar yadda ka faɗa kuɗi na ba a hannunka na sani. Kaga idan zan adalci dole in koma wanda na san kuɗi na yake hannunsu. Yanzu ban account number ki. Na bashi account number ɗina, ina jin wajejen ƙarfe 10 ne sai ga ɗul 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 kuɗi na sun shigo.
Nawa aka turo miki?
Yadda na gaya muku kuɗin da na kashe. Sai ga su sun shigo account ina. Na kira DPO na ce mishi to na ga kuɗi na, ya ce to alhamdulillah. Daga nan dai labarin shi ya ƙare.
To shi wannan wanda aka yi ƙarya da hotonsa, wata alaƙa bata ci gaba da kasancewa ba duba da shi hotonsa kika gani kuma har aka ɗan yi an fara soyayya?
Alaƙa ta so ta kasance amma bata kasance ɗin ba. Ka san da fari na mallaki number shi.
Eh.
Amma ban ji ina son sa ba, zan ce na gaskiya. Tunda sai da na mallaki number shi muka je police station. Bayan mun je wannan wuri sai kuma ya zamto an haɗa ni da shi akan mai unguwa ya nemi alfarmar ya bani kuɗi, kuma bai bani kuɗi ba. Kawai sai na ga to ai ta alaƙa ta lokaci guda ce, ai ta kuɗi.
Daga nan kin ɗauki darasi na kiyayewa ko kuwa an sake wata yankan ƙaunar?
Kai? Ai dole in ɗauki darasi na kiyayewa, ba ma ni kaɗai ba, wasu daga cikin ƙawayena sai da na ba su labarin abin da ya faru domin su ɗau darasi.
Yanzu an samu madadi ko kuwa dai?
Da An samu madadinsa.
Eh.
Na yi soyayya da wani, ban ji daɗi ba gaskiya. Na yi soyayya da shi, lokacin da na yi soyayya da shi ba shi da komai. Amma a da wai ya yi kuɗin. Amma lokacin da na yi soyayya da shi ba shi da komai, sai ya zamto kai daidai da kuɗin transport ɗin zuwa kasuwa 200, 500 sai na ba shi.
Yanzu ƙarshe wane kira za ki ga 'yan mata?
Gaskiya kiran da zan yi ga 'yan mata, mu kiyaye akan yaudarar samari. Menene yaudarar samari? Da yawa yawan wani zubin kalaman da suke mana amfani da shi ƙarya ne. Kar ma ki haɗuwar midiya, ki ga mutum ya turo miki da wani hoton shi kwasai-kwasai kamar gaske. To ba lallai gaskiya ne. Amma idan kin yi bidiyo call da shi kin tantance za ki iya rayuwa da shi, wannan sadaqatu. Amma ni ban yi ba. Shi yasa nake kira da gaskiya da yawa yawa mata mu kiyaye akan mutumin da zai kira mu a waya baki san waye ba, don kawai ya baki wani bayani akan gidanku ya san ki, kawai ki faɗa mishi. Hakan kuskure ne da na aikata.
To muna godiya.